Amma na ruɗewa ta yi don bai taɓa yi mata faɗa ba sai yau. Jikinta har rawa yake, ta ƙanƙame shi tana kuka tana faɗin, "Abba, you are scaring me, please calm down," ta faɗi hawaye na bin idanunta. "Akan me zaki bi shi? Me yasa ba za ki faɗa min kamin ki je ba?" "To ki buɗe kunnen ki ki ji ni, wallahi ko a hanya in Ahmad ya miki magana, ba ma shi ba, ko waye kika kula sa, wallahi sai na mummunan saɓa miki. Babu ke babu soyayya da kowa, kin dai ji na faɗa miki." Ciwon doctor game da raba ta da jikinsa, ya tashi ya fice ya bar gidan zuwa gurin Daniel. Dan ran shi a ɓace yake da ita, in ya ce zai ci gaba da zama zai iya zane ta. Ita ko ƙudunduna kanta ta yi a gurin tana kuka, ba wai don rabuwarsa da Ahmad ba, a'a, sai dai ɓata ran mahaifinta da ta yi sanadiyan alaƙarta da Ahmad ɗin. Take ta yanke ta ji ya fita a ranta, ko sunan shi ba ta son ta ji an ambata. Doctor bai dawo gidan ba sai dare, inda ya tsaya ya yo cefanen abin da za su buƙata a gidan, sai kuma take away na abinci da dafaffe da za ta ci, don shi ya ci a gurin Daniel. Ko da ya shigo bai kula ta ba. Ya zuba kayan a gabanta, take away ɗin kuma ya ajiye kusa da ita. Da haka ke mata nuni nata ne, ya wuce ɗakin bacci. Rage kayan jikin shi ya shiga wanka, yana fitowa ya shirin bacci ya kwanciye shi. Ita ko miƙa ta ta kwashe kayan ta kai kicin, sannan ta dawo ta ja ledar take away ɗinta ta ci abincin. Miƙa ta jiki ba ƙwari ta shiga ɗakin, ta ga tuni yayi bacci. Hawaye ta ji ya biyo idanunta. Tabbas ran abbanta a ɓace yake tunda har yayi bacci ba tare da ya fara ganin ita ta yi ba. Hayewa gado ta yi a sanye ta je ta shige jikinsa ta rungume shi tana kuka. "Wallahi Abba, ba zan kuma ba, ka yi haƙuri please, ka yafe min. Tsoro nake ji," cewar Ammani cikin kuka. Doctor a gajiye yake, bacci kawai yake son yi, haka ne yasa ya ja ta jikin shi kawai ya ɗaura kanta a ƙirjin shi yana shafa bayanta, wanda hakan ne ya ba Ammani tabbacin ya wuce. Ƙanƙame shi ta yi tana godiya, tana jikin shi bacci ya awon gaba da ita. "Amma daga yanzu a nan zaki ci gaba da zama ke kaɗai. Ban amince wani ko wata su zo neman ki ba. Tunda kin kusan kammala karatun ki, ki dawo Najeriya," cewar doctor washe gari da safe. "To Abba, duk yanda kake so haka zan yi insha Allahu," cewar Ammani a tausashe. Daga haka ya ci gaba da tsara mata yadda yake so ta ci gaba da tafiyar da rayuwarta in dai tana son su shirya ita da shi. Doctor ɗaukan ta yi suka je siyan mata kayan sa sabbi don bai son ta sake koma gidan su Ahmad. Sai da ya wata guda cir a UK tare da Ammani sannan ya fara shirin komawa Najeriya. Wajen Dr. Daniel ya je su yi sallama. "Wai yanzu doctor, haka za ka yi ta zama ba za ka tashi ka nemi haihuwa ba? Tunda ka haifi ɗaya shi kenan?" cewar Daniel. "Doctor, ni fa ko haihuwa ban taɓa yi ba, ita ma ɗaya ba biological daughter na ba ce. Cousin ɗina ce." Daga haka ya kwashe labarin Ammani ya bashi. Daniel ya tausaya masa sosai, inda ya ce tunda ko haka ne ya zama wajibi mu tashi a taya ka neman naka 'ya'yan. "Doctor, akwai hanyoyi da yawa na zamani wanda baka yi su ba, saboda haka za mu gwada." "Kamar wanne fa doctor? Ka san ba na son yin abin da zai taɓa addini na da al'adata," cewar Dr. Musa. "Dashen ƙwan haihuwa za mu yi doctor. Za ka zo da iyalinka mu ɗauki semen ɗinku mu haɗa zuwa 3 months mu gani. In bai yi ba sai mu sauya wata hanya." Daga haka Daniel ya yi ta jan hankalin shi akan ya amince, har dai ya zo ya amince ɗin, inda a ƙarshe ya yarda in ya koma za su zo da Nafisa. Bayan ya baro wajen shi, wajen Ammani ya koma, inda ta yi masa kuka ba ta son su rabu, yana rarrashin ta. "Ki daina kuka, in na koma next zuwan da za mu yi har da momin ki za mu zo. Za ta ga likita, don haka ki daina damuwa kin ji mai Ammani," cewar doctor. Aiko shiru ta ce, "Abba, to wai ni sai yaushe za ni Najeriya? Ni fa ban san ya take ba. All my family sai dai in yi video call da su," cewar Ammani. "Za ki Nigeria in the next one year Ammani, amma dai for now ki kauda wannan tunanin tunda ba zuwa zaki ba," cewar doctor. "To amma Abba, tunda na yi wayo nake shan magani kullum, please, na menene? Ba ni da lafiya ne?" cewar Ammani. Sosai tambayar ta ratsa doctor, don haka sai ta natsuwar shi yayi yana murmushi. "Tun kina yarinya ƙarama alamun shiga sikila ke son kama ki, shine aka ɗaura ki akan magani," cewar doctor. Shiru tai tana ware idanu alaman bata gasganta magana ba. "To amma Abba, da muka je asibiti ba cewa aka yi lafiya ta ƙalau," cewar Ammani a ɗan tsorace. "To abban naki ya miki ƙarya kenan kike so ki ce?" "A'a, ba haka ba ne, na yarda," cewar Ammani a ruɗe. "To ki daina zuwa ana auna ki, don wannan ɗin ma an ce kin kusan warkewa," cewar abban nata, wanda haka ne ya kwantar mata da hankali. A daren ta raka doctor airport ya dawo Najeriya, ya baro ta cike da kewar shi, shi ma yana nata. Nafisa ta yi murnar dawowar mijinta ba kaɗan ba, saboda wannan karan ya jima bai dawo ba. Bayan ya kwana biyu Da dawowa ne yau ya zaunar da Nafisa don ya faɗa mata abin da Daniel ya ce masa game da rashin haihuwarsu. To bayan ya gama mata bayani ne ta fara magana cikin yanayin da ke nuna bata gamsu ba. Abban Ammani, ni fa in dai ta ni ce yanzu Ammanan mu ta ishe mu rayuwa. Cikin rashin fahimta ya ce, ta ishe mu kamar ya, Nafisa? Yi min bayanin da zan gane. To na ga haihuwar nan mun yi nema har mun gaji ba mu samu ba. Ba sai mu haƙura ba? Ni fa yanzu babu ita a tsari na. Cewar Nafisa tana kallon shi. Hannunta ya kamo ce a tausashe, haba Nafisa, ai ba wai laifi ba ne don mun je an gwada an gani, kuma ba wai tabbacin aka bani wai za a dace ba, kawai dai gwaji ne. To tunda ba tabbaci meye na yin shi? Mu bar shi kawai Abban Amani, dan ni wallahi yanayin business ɗina in na ce zan haihu zan takura, ta bashi amsa. Look Nafisa, wai fa da an ɗebi sperm ɗina za a haɗa a maida miki, a'a injin za a saka sai an ga yanayin da za a sa a mahaifarki. Please kar ya ce ban ɗauki shawarar shi ba, cewar doctor cikin sigar lallashi. Shiru ta yi tana nazarin magana a ranta, haka ne ya ba shi damar ci gaba da bata baki a tausashe har dai ta amince. Amma ni ki haƙuri ki kula ni ko zan ji daɗi. Me yasa abban ki ya zo ya ɗauke ki a makaranta bai tuntuɓi abban mu ba? Cewar Ahmad lokacin da ya samu Amana a makaranta an taso su break. Banza ta da shi, duk yanda ya so ta kula shi ta kula shi. Ƙarshe ma miƙewa ta za ta bar gurin, wanda ganin haka ya sa Ahmad riƙo hannunta da nufin tsaida ta. Waigowa ta ta kwaɗa masa mari ta ƙwace hannunta ta ruga da gudu ta bar gurin don ba ta son rigimar ta tsayi da za a faɗa babanta. Ko da ta shiga ajinsu kifa kanta akan tebur ta ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. Allah ya sani tana son Ahmad, amma tunda mahaifinta bai son shi ita ma ta haƙura da shi har abada. Ahmad ya gigita da marin shi da Amana ta yi, tabbas lamarin ya ɓaci. Juyawa ya bar gurin zuwa gida hankali a tashe ya nufi iyayen nashi. Sun tsorata da ganin yanayin na ɗan nasu don ba su taɓa ganin shi a haka ba. Abba, wai kun samu saɓani ne da Abban Amani da yasa ya zo bai neme ka ba ya ɗauki 'yar shi? Na je ina mata magana ta ƙi saurara ta, ƙarshe ta mare ni. Mai muka yi musu mai zafi haka? Cewar Ahmad. A iya sani na ban san laifin da na yi masa ba, amma bari in kira shi in ji, cewar Abban Ahmad ɗin. Ko da doctor ya ga kiran da kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga ɗin. Bayan sun gaisa Abba Ahmad ya ce, Doctor, ban so kiran ka ba tunda ni kai wa laifi. Ka bani amanar yarinya sai in ji ka bi ta makaranta ka ɗauki abarka, wanda ban san laifin da na yi maka ba da yasa ka yin haka. Ni ma ban yi niyyar neman ka ba in har ba kai ka neme ni ba, sabida amanar ƴata ta je makaranta na baka, ba wai a ɗauke ta a sa ta ta fara soyayya ba, ciki har da kai ta gaban likita a yi binciken lafiyarta ba tare da an sanar da ni ba. Shine na ga dacewar raba ta da ku, cewar doctor ran shi a ɓace. Ka yi haƙuri doctor, ban san za ka ji haushin abin haka ba, sabida na yi zaton mun zama ɗaya shi yasa har na bar haka ta faru, sabida Ahmad ne ke son nata ba wani na waje ba, cewar Abban Ahmad ɗin. Ba aurar da ita zan yi ba, na gode da kulawar da ka bata, in na shigo za mu haɗu, cewar doctor game da kashe wayar. Jiki a sanyaye Abban Ahmad ɗin ke kallon su, da ƙyar ya iya masa bayanin abin da doctor ɗin ya ce. Oh, saboda soyayya ta da ita ne yasa yi haka, to shikenan, Allah ya shige mana gaba. Na haƙura da ita tun kafin cin mutuncin ya fi haka, cewar Ahmad game da tashi ya bar gurin. Kamar yadda suka yi da Daniel kan su zo haka ce ta faru, suka shirya shi da Nafisa zuwa UK. To yau ne ranar da suka isa. Amma na rasa inda za ta sa Nafisa ta yi tsabar farin cikin ganinta, saboda sun kwana biyu ba su ga juna ba sai dai a waya. Sai da suka kwana biyu a garin sannan suka je wajen Daniel, wanda ya murna sosai da ganin su. Ko da yake masa bayani kan lamarin, ita dai Nafisa ba wai ta gamsu ba ne, ba su guri Daniel ne don su samar da abin da ake buƙata. Bayan awanni 2 aka gama komai, aka amshi sperm ɗin nasu su duka, suka baro asibitin zuwa gida. Zamansu a UK zama ne na jin daɗi, don yawo suke gurare tare da Amani, wanda ta ji kamar kar su tafi. Yau Amani da ciwon ciki ta tashi mai tsanani cikin dare, da dole doctor da kanshi ya attending ɗinta ta samu sauƙi. Da gari ya waye suka je da ita asibiti, amma Daniel baya nan, night duty zai sa ba su haɗu ba. Ko da aka yi mata gwaji ne aka gano tana da ƙari a mahaifa, wanda sai an mata aiki an cire nan da watanni 5 masu zuwa. Sun ji ba daɗi, amma sanin asibitin akwai ƙwararrun likitoci ya sa doctor ya amince, aka ba su appointment da magunguna suka baro asibitin. Ganin jikin Amani ba daɗi ya sa doctor ƙara musu kwanaki a ƙasar don su kula da ita. Aiko da ta samu sauƙi yi shirin tafiya shi kaɗai ba tare da Nafisa ba. Wai na ga kai kaɗai ka sai tiket, me kake nufi ne? Cewar Nafisa.
Saboda ke a nan zan bar ki. Kin ga Daniel ya ce wata 4 za a yi matching. Ba na son mu tafi Najeriya wurin dawowa a samu issue na visa ko wani abu, shi yasa zan bar ki, cewar doctor. Kau da kai ta ce, gaskiya ba zan zauna ba. Tafiya ne ma zan yi saboda kasuwanci na. Akwai kayana daga China sun iso, akwai buƙatar na buɗe su ina nan. In ya so nan da 3 months sai in dawo, cewar Nafisa ba tare da tunanin komai ba. Doctor bai so haka ba, amma tunda lallaɓa ta yake dole ya amince don kawai farin cikinta. Haka suka baro Ammani cike da kewarsu da kasancewanta cikin kaɗaici.